A cikin shirin lafiyarmu na wannan makon, ana samun ƙaruwar matsalolin rashin bin ƙa'idar cin abinci a nahiyar Afirka. Za mu yi nazari akan waɗannan matsalolin da masana suka alaƙanta da annobar lafiyar ƙwaƙwalwa. Dr. Abdulmumin Shehu Makarfi, ƙwararre a fannin abinci mai gina jiki a Kaduna, Najeriya, ya yi ƙarin haske a game da matsalolin cin abinci ba bisa ƙa'ida ba da hanyoyin kariya. Yayin da tsarin iyali ke daɗa samun karɓuwa a arewacin Najeriya, yanzu wasu mata suna fuskantar wani sabon ƙalubale, matsalar sake iya ɗaukan ciki. Rahotannin da muka yi muku tanadi kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Maraba da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Cin cimaka da yawa da ya wuce ƙa'ida yakan kasance da haɗari ga lafiyar ƙwaƙwalwar mutane. Hakanan ma rashin cin isasshen abinci yana da irin wannan illar. Duk biyun alamomi ne na matsalar cin abinci ba bisa ƙa'ida ba. Akan danganta matsalar cin abinci ba bisa ƙa'ida ba, wato eating disorder, da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa. Yanayi ne da ke da alaƙa da yanayin cin abincin da ya saɓa tsari wanda yake mummunar tasiri ga lafiyar jikin mutum ko yadda yake ji a jika. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce anorexia, bulimia da binge eating suna daga cikin matsalolin cin abinci da ake fama da su a faɗin duniya. Sannan kimanin mutane miliyan 70 ne suke fama da waɗannan matsalolin, musamman a ƙasashen da suke da arziki. Sai dai kuma waɗannan matsalolin sun fara zama ruwan dare a ƙasashen nahiyar Afirka, inda tsarin kula da lafiya na al'ummomi masu ƙanana da matsakaitan kuɗaɗen shiga bai tanadi yadda za a gano cututtukan ko magance su ba. Waɗannan matsalolin lafiyar suna buƙatar kulawa ta tsanaki kamar yadda za a gani a wannan rahoto.
Masana abinci mai gina jiki sun ce rashin cin abinci kan ƙa'ida yanayi ne da ya shafi lafiyar ƙwaƙwalwa wanda ke sa jikin mutum jure fargaba ko damuwa. Alamomin rashin cin abinci kan ƙa'ida suna da yawa, waɗanda suka haɗa da ramewa da ya wuce kima saboda tsoron abinci da ake kira anorexia, sai kuma bulimia, sha'awar cin abinci da ya wuce kima ko cin abinci akai-akai. Nahashon Rob ƙwararre ne a fannin abinci mai gina jiki da ke Mombasa ta ƙasar Kenya.
It comes in different forms and also in different ages.
Matsalolin rashin cin abinci kan ka'ida suna zuwa ne da nau'o'i daban-daban kuma yana shafar shekaru daban-daban. Abin da nake nufi a nan shine matsalar na iya zuwa ta ɓangaren cin abinci mai yawa kuma ba a kan ƙa'ida ba, saboda jurewa matsalar fargaba ko damuwa. Nau'in cutar da biyu shine rashin cin abinci, matsalar da ta fi shafar matasa.
Real Health Parlour gidan cin abinci ne na gargajiya. A nan mutane suna jin daɗin cin abincin gargajiya da tataccen lemon 'ya'yan itatuwa da ba a gurɓata shi da sinadarin ajiya ba. Martin Kuriki, ƙwararre a fannin ruwan lemo, ya ce, a cikin shekaru 10 da ya kwashe yana aiki ya fahimci cewa abincin gida na asali shine babbar mafita ga wasu matsalolin rashin cin abinci kan ƙa'ida.
Kama hii ni juisi ambayo iko na njugu karanga, iko na korosho.
Misali a nan shi ne, wannan lemon akwai gyaɗar kashu a ciki, akwai 'ya'yan kabewa da ganyayyaki waɗanda ke ɗauke da sinadarai masu muhimmanci wajen gina jiki kamar zinc da magnesium da calcium. Wannan shine sinadaran da muke buƙata a jikinmu.
Kariuki ya ba da shawarar cewa lokaci ya yi da mutane za su rage cin abinci da aka sarrafa shi tare da kuma amfani da abinci na asali da ke da ƙarancin sukari da mai.
Dr. Abdulmumin Shehu Makarfi, ƙwararre a fannin abinci mai gina jiki a Kaduna, Najeriya, ya yi mana ƙarin bayani a game da yadda matsalolin cin abinci da irin tasirin da suke yi a jikin masu jinya da kuma matakan da suka kamata a kiyaye.
To wannan ɗabi'a ta eating disorder, bincike ya nuna cewa ne babu wani wato takamaiman abin da ake tunanin cewa yakan kawowa, amma akwai wasu abubuwa da aka tabbatar cewa suna cikin abubuwan da za su iya kawo eating disorder. Akwai damuwa, Akwai kuma matsaloli da mutum ya kasa ainihin warware su. Kuma akwai yana da alaƙa da ɗan shaye-shayen ƙwayoyi, sannan kuma akwai yanayi na wato yadda mutum ya samu kansa. So abin da ke kawo shi mafi yawancin dai shine waɗannan abubuwa da muka zayyana, duk da kuma dai mutum shi kan sama kanshi. Wannan abu yana shafar mutane daga shekara 12 ne zuwa shekara 25. Kuma mata sun fi samun wannan matsala na wannan food disorder, kusan 90% mata kuma 10% yake samun maza. Wata larura ce take faruwa da take shafan ƙwaƙwalwa, kuma sakamakon yadda ɗan adam yake sama kansa wani yanayi wanda yake ganin shi ne mai mafita ta hanyar watan cin abinci mai yawa ko kuma ƙin cin ma abincin. Akwai ƙwarai ɗabi'un kala biyu ne, akwai ɗabi'a ta cin ta ƙin ta watan ta ƙiyayya game da yadda mutum yake son yana ganin bai son ya ƙiba. Wani sai ya ɗora ma kanshi, sai ya zo ya daina cin abinci, wani lokaci ya riƙa zaɓen abincin da zai ci. Wani zai sa ya riƙa yana sirancewa, yana zama yana rasa nauyi, sannan kuma sai ga wani lokaci ma yana sama kanshi yana yin azumi. To irin waɗannan yana jin tsoron haka, to illar shi ne zai zo ya zama da cewa duk ya rame, kuma shi yana ganin kanshi mai ƙiba ne a nashi. To zai dinga zuwa yana ta faman zuwa yana exercise, yana ƙin cin abinci, wani abincin ma in ya zo ya yi baƙi aka yi masa abinci shi sai ya ƙi ci, sai ya nashi daban, shi wato yana ta zaɓa abinci. To sai ga ya rarrame. To in zai san yana da ita, shi mutum yakan san yana da ita in jama'a sun fara ƙorafi. Musamman in ya ƙi cin abinci ko yana zaɓen abinci ana kokawa. To sai fara gane to ya ni ban san ƙiba ne, in ya ce ga ƙiba ce ba ka da ƙiba. Sai fara gane da matsala. Amma shi ko ya gane bai nuna ma jama'a, jama'a kan lura da wannan abin sai su gane cewa yana cikin wannan matsala da kuma irin ramar da yake yi da kuma yawan yadda yake abubuwa nake ya saɓa ma ainihin al'ada ta ɗabi'a ta cin abinci. Ya ci sau ɗaya kawai ya haƙura ko ya yanka abincin uku ya ci kashi ɗaya. Bai ƙoshi ba fa zai bari ya bar shi. To sai ya shiga wannan yanayi na ramewa da sauransu. So jama'a sukan gane shi ma yakan gane ta wannan hanyoyin, kuma yakan shafi shi, yakan shafi ƙwaƙwalwarsa kuma yakan shafi jikinsa, domin ta nan ne ake gina jiki, ta nan ne ake samun ƙwaƙwalwa ta zo ta yi tunani mai kyau, sannan ta nan ne ake samun ƙarfi da kuzari da kuma yadda mutum zai aiki ya zama mutum mai ba da taimako da gudunmawa ga gyaran kanshi da kuma al'umma. To kariya na farko shine dai kada mutum ya sa ma kansa, don dama farko mutum shi kan sa ma kansa. Kawai sai ya ce kai ni ko ban san ƙiba. Ba zan ci abinci ba, ya dinga jijjij abinci baki ɗaya, ya ce ba zan ci wannan ba, ba zan ci wannan ba. To kar ma mutum ya fara tun farko. Abu na biyu shine kuma ko me ya same shi ƙoƙarin ya riƙa sanar da na kusa da shi ya ake ciki, ya halin da ake ciki, kuma ya ɗauki shawara. Domin in mutum ya samu food disorder ɗin nan, to yana da wahala ya bari. Ba zai bari ba, yana da wahala har sai an kai shi likita ya duba shi kuma an ɗora shi kan wasu 'yan magunguna da wasu shawarwari kafin ya samu kanshi ya komo yadda kamar jama'a suke ganin shi ne daidai.
Shin kuna ganin cewa matsalolin cin abinci sun zama ruwan dare a Afirka, sannan wasu matakai kuke gani za a ɗauka don taimaka mutanen da ke fama da irin waɗannan matsalolin? Ga abin da wasu mutane a Kanon Dabon Najeriya suka shaida.
Wato gaskiya na fahimci matsalar cin abinci ba bisa ƙa'ida ba abu ne mai haifar da wata cuta ta musamman. Saboda haka na taɓa tsintar kaina a ciki, da gari ya waye na saba irin idan gari ya waye in ɗan sha ruwan tea sannan na nemi wani abu. To sai ya zamana na saɓa wannan tsarin, sai na ci wani abincin dai kala daban-daban haka, shi yasa ya ɓata min ciki kuma na zo ina ta fama.
Eh, gaskiya na san wannan larurar, wato larura ce da zaka ga mutum yayi ta cin abinci koyaushe duk bayan awa ɗaya ko bayan mintuna. Gaskiya ni ban taɓa fuskantar kaina a ciki ba, tunda na riga da na san lalurar, to ina kiyaye faruwar haka.
Gaskiya ban taɓa experiencing ɗin wani matsala na cin abinci rashin kan ƙa'ida ko, amma na karanta, na gani kuma ta hanyar ace show haka, yanda illan shi yake da kuma yanda mutanen da ke wannan habit za a ce mishi sukan kasance. So shi so many wasu sukan faɗa ne due to some Reasons, akwai factors that lead to that. Wasu yanayin cin abincinsu, wasu stress ne ke leading ɗinsu to wannan halin. Masu wanda stress ke leading ɗinsu, su dai na san ana kiransu anorexic. Su irinsu abinci za su ci, normal za su ci abinci iya ya wuce yanda ya kamata, su overfeeding. As a result kuma su je su forcing kansu su aman abincin. Za ki ga har yanayin jikinsu ya canja, they become anorexic. Anorexic ɗin nan shine za ki ga fasalinsu ya canja, they are on the weight, har su samu matsala, wasu har mental matsaloli ma suna samu.
To, larurar cin abinci ba bisa ƙa'ida ba tana janyo matsaloli da yawa, ci wannan, ci wannan, ci awara, ci wannan, ci me dai abubuwa barkatai. Amma yanzu especially a wannan condition inda muke ciki, ƙasar nan tamu sai a hankula, ba abinci ba komai, ba lallai ma mutum ya samu abincin da zai ci anyhow, saboda ƙasar ba abinci kuma gwamnati ba ta duba gaskiya mutane.
Ka taɓa tsinta kanka a da lalurar?
A'a, ban taɓa tsinta ba, ban taɓa tsinta ba, amma ina da abokan wanda suka tsinci kansu a larura.
A halin yanzu, Najeriya tana daga cikin ƙasashen da mutane suka fi haihuwa da yawa, kuma alƙaluman sun fi yawa a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Sai dai kuma yayin da tazarar haihuwa ko tsarin iyali yake daɗa samun karɓuwa a yankin, yanzu wasu mata suna fuskantar wani sabon ƙalubale, wato iya sake ɗaukan ciki. Fatima Sale Ladan ta aiko mana da wannan rahoto daga Kaduna.
Tsarin iyali ko ba da tazara tsakanin haihuwa lamari ne da ya sha cece-kuce a baya. To amma a yanzu batun na ta samun karɓuwa. Tuni mata da dama suka rungumi tsarin na bin hanyoyi daban-daban domin hana su ɗaukar ciki, duk ko ta wace hanya ce, lamarin da ke jefa wasu matan cikin matsala.
Ni da yanda na yi, na samu wata nurse nan maƙociyarmu, sai na je ne mata bayani. Sai na je mata bayani, sai ta ce min to shine tana min allura duk bayan wata biyu. Tana min a cinya, aka min a wannan cinya ɗaya, wannan wata 2, bayan wata 2 sai in koma a mun a wannan cinya. Yanzu da na je asibiti sai aka ce min ai na yi abin ne ba bisa ƙa'ida ba, shi ya sanya. Amma yanzu ina ta neman magani, ina yin na asibiti, ina yin har na Hausa, har yanzu dai Allah bai kawo ba.
Masana sun ce lamarin rashin bin ƙa'ida da hanyar da ta dace tun a fari batu ne da suke fama da shi.
Family planning yana da method da yawa. To mutane ba sa gane wani method ne ya kamata su yi. Sannan kuma shin lafiyarki ta ingantan da za a miki wannan tazarar haihuwar? So shi yasa wasu in suka zo ba sa tunanin ga abin yanda abin yake, sai dai kawai su zo su ce a yi musu da ka. Yanzu in baki misali, a cikin method na family planning, kin ga muna da oral contraceptive, shine ƙwayoyi da ake sha. Sannan zan kawo miki misalin wanda muka fi yi ne yanzu. Muna da oral contraceptive, shine wanda ake haɗiyan ƙwaya. Sannan muna da implant wanda ake sawa a hannu, shine muke kiran shi da ashanan hannu. Sannan akwai muna da injectable, wanda injectables ɗinmu suna da yawa. Akwai na wata 2, akwai na wata 3, kin gane? So sannan kuma akwai IUD, intrauterine device, muna da shi. So wasu ba sa tantance wasu iri ne ya kamata su yi. Sannan muna da natural family planning ɗin kanshi. So shi ma a likitance ya ake yin sa, yaya matakin sa yake, so mutane duk ba sa gane wannan. Sai dai kawai idan ƙawarki ta yi ta ji daɗi, sai ta ce ki je ki allura kala kaza tana da kyau, ko kuma ki je ki sha ƙwaya kala kaza yana da kyau, ba tare da gwaje-gwaje ba. Wannan shine yake haifar da illa sosai.
Iya rahotanninmu kenan cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Ku ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a bibiye mu ta adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Ku tara da mu cikin wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kada ku manta, ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.